Gwamnatin Anambra ta umarci mazauna gidaje da suka lalace su yi fentin gidajensu kafin 1 ga watan Yulin 2025 ko a ɗauki mataki a kansu. Kwamishinan Muhalli Dr. Felix Odimegwu ya ce dokar tana nufin kyautata kyan gani da kiyaye dokokin muhalli na jihar Anambra. Gwamnati za ta fara sintiri daga 1 ga watan Yuli domin tabbatar da biyayya, inda aka buƙaci kowa ya gyara gidansa da ke cikin birane. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Gwamnatin jihar Anambra ta bayar da umarni kan sake fasalin gidaje a biranen jihar da ke kudu maso gabashin Najeriya. Gwamnati ta umarci mazauna da masu gine-gine da suka lalace ko suka dusashe da su sake fentin gidajensu kafin 1 ga watan Yulin 2025. Umarnin sake fenti a gidajen biranen Anambra. Wannan umarni ya fito ne ranar Alhamis a wata sanarwa da kwamishinan muhalli na jihar Dr. Felix Odimegwu ya wallafa a shafinsa na Facebook. Sanarwar ta ce an ba da umarnin ne domin inganta tsaftar birane da aiwatar da dokar muhalli domin ƙawata birane, musamman kan hanyoyin da jama'a ke gani. Ta ce aikin fentin ginin zai fi mayar da hankali ne a wuraren da jama'a suka fi yawa kamar Onitsha, Awka, Nnewi da Ekwulobia. Kwamishinan ya ce dole ne mutanen da ke waɗannan yankuna su feshe gidajensu, musamman waɗanda suka lalace cikin shekaru 10 da suka wuce. Sanarwar ta ce, "A nan muna sanar da mazauna da masu gidaje a wuraren da ke kan hanyoyin wucewar jama'a cewa duba na musamman zai fara nan take. Wannan aiki yana nufin ƙarfafa gine-gine, inganta kyawun gani da ƙara sararin kore a jihar kamar yadda dokar muhalli ta tanada." Felix ya kuma bayyana cewa daga 1 ga watan Yuni hukumomin da ke da alhakin kula da doka za su fara aiki don tabbatar da mutane sun bi umarnin. Don haka ana buƙatar kowa ya gyara, ya fesa gidansa inda ya lalace, musamman waɗanda ke inda jama'a ke yawan gani, a cewar sanarwar. Musabbabin umarnin sake fenti a gidajen Anambra, Dr. Odimegwu ya ce burin gwamnati shine kyautata birane da tsafta, ya kuma roƙi al'umma da su haɗa kai domin cimma wannan buri. Ya ce, "Za mu iya samun Anambra mai tsafta, kyau da kore idan muka haɗa hannu wajen inganta kyan biranenmu." Gwamnatin Charles Soludo za ta fara sintiri daga 1 ga watan Yuni domin tabbatar da biyayya ga dokar, inda aka buƙaci kowa ya gyara gidansa.